Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Allah sarki, Malam ya fashe da kuka bayan ganin yadda aka yi wa Sarkin Gobir kisan gilla, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun kalli bidiyon yadda aka yi wa Sarkin Gobir, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa mutuwarsa ta yi matuƙar girgiza mutanen duniya gaba ɗaya, ba iya Sokoto ba, hatta a Najeriya gaba ɗaya. Labarin mutuwar tasa ya yi matuƙar karaɗe duniya. Haka zalika a yanzu haka wasu da yawa daga ciki sun bayyana cewa akwai sa hannu a kisan nasa, kamar yadda a yanzu haka asiri yana ta tonuwa a dangane da lamarin kisan nasa, wanda a yanzu haka an fara gano da sa hannun wani ɗan siyasa a kisan nasa. A yanzu haka mai sauraro za mu saka muku cikakken bidiyon ku ji yadda malam ya nuna alhininsa da kuma wasu abubuwa waɗanda ya bayyana ya kamata ka saurara ka ji. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka maka bidiyon ka saurara ka ji yadda malam ya fito ya magantu akan mutuwar Sarkin Gobir ɗin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mutuwar Sarkin Gobir ta yi matuƙar tasharwa da mutane hankali, wanda a yanzu haka kisan nasa ya yi matuƙar jawo cece-kuce, haka zalika kuma ya jawo wa gwamnati ƙalubale a dangane da maganar tsaro. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi Allah wadai da rashin tsaron da ake fama da shi a Najeriya. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi magana a kan kisan gillar da aka yi wa Sarkin Gobir ɗin, inda ya bayyana cewa za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan waɗanda suka yi kisan. Muna fatan Allah ya sa maganarsa dai ta tabbata. A yanzu haka mai sauraro ga wannan bidiyon na malamin ka saurara ka ji yadda ya fito ya magantu a dangane da kisan da aka yi wa Sarkin Gobir ɗin. Ga cikakken bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Shekaran jiya abubuwa sun faru cikin wannan sati ko? 'Yan ta'adda sun kama mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni. To, bayan duk dai abubuwan ya daɗe ga hannunsu, kuma ƙarshe dai sun kashe shi. Ka gani. Laifin wane ne? Laifin hukuma ne. Wa adda hakkin ya ba 'yan ƙasa tsaro? Gwamnati. To fa ƙasa buɗe. Yanzu ka kalli kowane gwamna in zai fita, za ka ɗauka wurin yaƙi za ana, saboda jami'an tsaron da annan na kariya tai. Wai rayukan gwamna hin namu sun ka yi, gwamnoni, rayukan gwamnoni hin namu sun ka yi. To an kai sun ka ba kan tsaro, amma mu sun ka ba mu sake. An mana ɗauki ɗaiɗai. Sannan tun zamanin PDP, tun 2015, duk makaryacin da ya zo takara da mi yaka ƙarya? Da tsaro. Na yi muku alƙawarin in an ka zaɓe ni zan ba da tsaro. A zaɓe shi kenan ko tashin maganar ba a yi. Ga ƙasa nan sake, an bar 'yan ta'adda suna tawa bayan Allah ta'addanci. To tun ana wa talaka har abin ya kai ga masu gari. Dama kuma ai fitina kenan. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Can da ruba talaka ake ɗauka ba, ana musu ɗauki ɗai ɗai. To yanzu akai ga manya. Abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Abu ya ɓaci. Sai dai ni jin daɗi na irin karramawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama Sarkin Gobir da ita. Domin wannan abin wallahi ba abin da ya ƙara mishi illa ɗaukaka da kwarjini. Mutane da yawa ba su san shi ba lokacin da yake raye, amma sababiyar wannan jarabawar da Allah ya jarabce shi da ita, wallahi Allah ya ɗaga darajarsa.
Daga ko'ina, ba wai Sokoto ko jihar Sokoto ba, ba wai Najeriya ba, har wajen Najeriya. Ko'ina kana jin irin yadda annan suna mai addu'o'i, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya saka mai da gidan aljanna, Allah shi mai kaza, Allah shi mai kaza. Su kuma waɗanda sun kai mai, waɗanda adda hannu, Allah shi musu kaza, Allah ya tsine musu albarka, Allah shi musu kaza, ya musu kaza. In bancin da wannan abin ya same shi, wallahi ba zai samu waɗannan jama'a ba. Amma sau biyu wannan jarabawar da Allah ya kawo mai sai ta zan ɗaukaka gare shi. Kaga dama al'amarin mumini kenan. Al'amarin mumini kenan. Ka gani musiba ce, amma kuma ta zama mai alheri. To muna roƙon Allah ya gafarta mishi. Wannan jarabawar da Allah ya jarabce shi da ita, Allah ka sa ta zan kafara zunubansa gaba ɗaya. Zunubai ne manya da ƙanana, Allah ka gafarta mai. Allah ka yafe mishi zunubansa. Allah ka sadar da Sarkin Gobir na Sabon Birni da rahamarka. Allah muna roƙonka ka karɓe shi matsayin shahidi. Duk abin da ka tanadar ma shuhada, ya Allah, na garaɓasa, Allah ka tabbatar sai ga mai martaba Sarkin Gobir. Allah ka ba shi lada da karama ta shuhada. Sannan iyalin da ya bari, Allah ya ba su hankuri, an sa su cikin baƙin ciki ƙwarai kuma. Ƙwarai. Domin har mutanen da an nesa gare sun yi baƙin ciki, sun zubar da hawaye, to ina ga immediate family members ɗin shi? Kaga min babu aula. To muna yi musu addu'a Allah ya ba su hankuri akan wannan jaraba. Su ɗauke ta jarabawa daga Allah. Kuma insha Allah jarabawa ta zan alkhairi. Don ga abin da ya samu nan shi dai. To muna roƙon Allah ya ba su hankuri. Allah ya jibinci al'amarinsu. Allah ya kula da su fiye da yadda shi Sarkin Gobir ke kula da su. Kada Allah ya wulaƙanta baya gare shi. Su kuma waɗanda sun kai, mun ba su da Allah. Duk inda musulmi yake na ƙwarai ya baƙin ciki wannan abu da ya faru. Duk inda musulmin ƙwarai yake da Najeriya da ma wajen Najeriya, mun yi baƙin ciki. Don haka muna roƙon Allah, waɗanda sun ka aikatar da wannan aikin, Allah mu ba mu san su ba, amma kai ka san su. To Allah mun kawo ƙarar su gare ka. Allah ka san irin baƙin cikin da sun ka samu. Ka san mun zubar da hawaye Allah akan wannan abu da ya faru. Ya Allah ka tara duk baƙin cikin da mun kai ka maisuwa gare su. Allah duk inda bala'i yake, da na sama, da na ƙasa, da na gabas, da na yamma, da na kudu, da na arewa, Allah ka tara shi ka aza shi ga waɗannan azzaluman. Waɗanda sun kai wannan zaluncin, Allah kakka bar sakamako tsakaninmu da su har lahira. Tun nan duniya kai musu abin da za mu gamsu cewa ka hidda mana da haƙƙinmu. Allah ka saka mana a kansu. Allah ka tara su duk yawan su, ka tara su ka sauka musu da bala'i. Allah ka sa ka su gama lafiya. Allah ka hana musu zaman lafiya. Ka hana musu kwanciyar hankali. Ka hana musu daɗin rai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda Sheikh Bello Yabo ya fito ya magantu a dangane da lamarin kisan da aka yi wa Sarkin Gobir, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna Allah wadai da 'yan ta'addan da suka aikata wannan mummunan abin. Kamar yadda a yanzu haka ya kamata a ce an kama 'yan ta'addan da suka hallaka Sarkin Gobir ɗin, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana cewa za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan waɗanda suka aikata abin, amma har yanzu shiru kake ji, wanda a yanzu haka ne ya sa mutane da yawa suka bayyana cewa ya kamata talakawa su fito su ɗauki hukunci da kansu. Kamar yadda idan ba za ka manta ba, wani malami ya fito ya bayyana cewa kamata ya a ce a yi wankan tsarki gaba ɗaya, a shiga dajin a nemo inda 'yan ta'addan suke. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa hakan shi ne mafita. Idan aka laru da gwamnati ba za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya ba. Hakan ne ya sa a yanzu haka wasu da yawa suke tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. A yanzu haka kai ma mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke ganin ya kamata hukuncin ya kasance waɗanda ya kamata a yi wa 'yan ta'adda. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa Domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.